Taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ina al'ummar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Muna gabatar muku daga katafaren shagonmu mai suna Sadam Warura Ventures. A Sadam Warura Ventures muna sai da atamfa, muna sai da leshi, muna sai da shadda, akwai embroidery atamfa, sequins, supers, lifaya da dai sauransu, duk a cikin farashi mai rahusa. Ina masu niyan burge iyalansu? Muna da abaya safarin cikin uwar gida da amarya, akwai Dubai abaya, akwai Saudi Arabian abaya. Sadamu Warura Ventures ba iya nan ya tsaya ba. Masu niyyar haɗa kayan aure, ku yi sauri ku garzayo Sadamu Warura Ventures, za a haɗa muku duk abin da kuke buƙata cikin farashi mai sauƙi. Za ku same mu a gidan Alan Guburo, shago mai namba 17 da kuma shago mai namba 18, kusa da gidan Labaran a kantin Kwari. A Sadamu Warura Ventures muna marhabin da masu sari da masu sayan ɗaiɗai. Sannan muna online business, za ka iya sayan kaya a duk inda kake, za a tura maka shi cikin aminci. Sadamu Warura Ventures, ɗaya tamkar ya dubu. Sadamu Warura Ventures shine zaɓinku, ni ma shine zaɓina.
Ku taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ku taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi kayan.
'Yan mining, 'yan mining, 'yan mining. Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irmo ba, masu burin duniya ku je ga bakin 'Yan mining sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining sai sun yi arziki cikin naci. 'Yan mining sana'a sai ku tashi ku yi nema. 'Yan mining. 'Yan mining. 'Yan mining. 'Yan mining. Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irmo ba. Masu burin duniya ku je ga bakin nema. 'Yan mining sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining sai sun yi arziki cikin naci. 'Yan mining sana'a sai ku tashi ku yi nema. 'Yan mining. Riba ba zai irmo ba. Masu burin duniya ku je gaba. 'Yan mining.
Haba Kwalba, wannan gudu rabe-rabe haka kamar an koro sabon kwarto?
'Yan mining.
Ai ka bari kawai. Awara mai tsada na ci. Awara na ci mai tsada.
To.
'Yan mining.
Ina wannan yarinya kanwar sojan nan?
Wato Basira gurguwa kenan.
Ita.
Haba.
Wato ina baka labari.
Eh.
Baiwar Allah nan kawai sai na ci awaranta. Ina ci sai ta tambaye ni kuɗi.
'Yan mining.
Sai na ce ba zan bayar ba. Na juya zan tafi sai ta kamo rigana. Ina juyawa sai na kwaɗa mata mari. Sai ta kwaɗa ihu. Tana yin ihu, ashe yayin da sojan nan ya dawo. Kawai sai ya fito da gudu da sanda. Tun daga mafin da ya sa ni a gaba muke gudu har nan.
Tsula, ahe kuwa ka sha gudu.
A'udhu billahi, ai ba a magana. Wai dama ashe ya dawo ne?
Eh, ai ya dawo ai. Dama ina jira in haɗu da kai in sanar da kai.
Eh, haka.
Saboda in gaya maka.
Haka.
Yawwa, saboda in ce maka ya dawo. He kuma Allah sa ba mu haɗu ba sai in.
Wallahi tallahi kai munafiki ne.
Eh?
Wallahi tallahi. Allah kai munafiki ne. Yanzu bawa Allah na saboda haka bayan sanda na ci ubana na tilis din da kake zuwa kake ce min wai ya riga baka faɗa min ba.
Ka gama kaman wani.
Ya Alƙur'an shi ne.
Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irmo ba, masu burin duniya ku je gaba. 'Yan mining.
Wallahi yunwa nake ji.
Ai muna ɗaya. Ni ma kuma wallahi tun da safen nan yunwa nake ji har yanzu ban ci komai ba.
'Yan mining.
Wa alaika salam.
Wai yanzu saboda Allah, Kwalba, da kai da Lara ba za ku je gona ba, sai dai ku yi ta zama a wannan gurin kullum?
'Yan mining.
Sai dai a dafa a baku ku ci?
'Yan mining.
To wallahi ba ku isa ba. Diga nan ko gida ba zan ƙarasa ba. Gara in je in samu mai gari in gaya masa domin a ɗauki mataki a kanku.
To wai kai malami ne ko ɗan sa ido?
Kuma Allah ma ya hana shishigi, kuma gashi yanzu kai kana yi.
'Yan mining.
Yawwa.
Au, rashin kunya za ku min?
A'a, mu mun isa.
Mu ina raina malamai magadan annabawa. A'a.
To wallahi ba ku isa ba. Diga nan ko gida ba zan ƙarasa ba. Gurin mai gari zan je in wuce in je in gaya masa domin a ɗauki mataki a kanku, don ba za mu bar irin wannan yana faruwa ba.
'Yan mining.
A sauka lafiya.
A sauka lafiya. Eh.
Masu bacci da ido ɗaya.
Wallahi.
Ka gani fa?
Wai da ba haka rayuwar duniya ta dawo yanzu?
Haka
Ina kake? Na samo mana wani Shawara. Kaga tunda Malam Liman ya kai karan mu fada, tunda ya kai gulman mu a fada.
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
To yanzu mu kuma tashi za mu yi, tunda yunwa muke ji. Mu je gidansa mu ce liman ya aiko mu. Yau bai dawo daga gona ba, a ba mu abincinsa mu kai masa gona. Daga nan sai mu je mu zauna mu ci mu yi hanika. Mu bar shi da gulman mu da ya kai fada.
Ƙwarai ma kuwa. Haba! Ai yanzu ka kawo shawara, shaƙen kwalba, ka san kan tsiya wallahi.
Ba ka ji ana kira na kwalba uban sharri?
Haka ne.
A'a.
Eh, ƙwarai fa. Kwalba uwar sheri, ga kutun gwila ga kisisina.
Ai duk wanda ya mana kankara.
Sai mu masa kan
itace. Alƙur'an kuwa.
Wallahi na ga maka.
Wallahi tashi mu je.
Je kawai.
A tun da shi yayi fada. Mu mai haka mu je gidan.
Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irgo ba, masu burin duniya ku je gaba.
Sankira?
Allah taimake ka.
Waziri fa?
Waziri ba a gari.
Yan mining. Yan mining.
Salamu alaikum.
Yan mining.
Allah taimake ka. Allah ya ƙara nisan kwana.
Mai gari ya amsa.
Ranka ya daɗe. Wai yanzu yaran nan suna zama a gindin itacen nan, ba su da aikin yi sai zama a gindin itace. Ranka daɗe, ya kamata a ɗauki mataki a kansu.
Waɗanne yara ne haka?
Kwalba da Lara.
Waɗannan yaran da ake labari ba su da iyaye ne, Sankira?
To sakamakon iyayensu sun rasu, amma akwai yayunsu.
Yan mining. Yan mining.
To ba damuwa. Maliman.
Allah ƙara lafiya.
Na gode da yawa, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya nake.
Za a ɗauki mataki akan haka, za a nemo su.
Godiya nake, ranka daɗe.
Haka muke son in akwai abin da ke faruwa a gari ake kawo rahoto irin wannan, za mu ji daɗi.
Godiya nake, ranka daɗe. Allah taimake ka, Allah ƙara nisan kwana. To ni zan wuce. Zan je gida. Allah ƙara lafiya.
Yan mining sun saka buri cikin zuciya. Yan mining. Yan mining. Yan mining. Yan mining. Yan mining. Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya.
Kana ji na? Abin da nake so da kai, ni zan tsaya a nan. Zan duba mana shi. Da zaran ka ji na ce an kar, sai ka fito mu fece. Yawwa.
Kar fa ka min abun da ka min ranan. A'a. Muka je satan mangoro. Ka fece ka bar ni aka ci ubana.
Yan mining.
Ai waccan ma kai kai sanya aka kama ka.
To.
Eh, amma wannan da yake harka ne na da'amu. Ka san ba wasa. Eh, ni zan tsaya daga nan in leƙa mana shi.
To, ɗaya.
Eh, yawwa.
Ka san ni nan da ka gani nan.
Yawwa.
Me technology ne.
Yawwa. Shikenan. Bari in jira mana shi.
Yawwa.
Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba, mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba, wanda bai da sana'a riba ba zai irgo.
Salamu alaikum.
Sun yi arziki cikin naci.
A'a, kina daga ciki kenan. Matan liman.
Ina ciki.
Eh, sannu.
Maraba, maraba.
Yawwa. Yawwa, ina yini?
Lafiya Lafiya Lafiya.
Ya gajiya? Lafiya lau. Eh, lafiya lau wallahi. Yawwa, madalla. Wato maliman ne aiki ya mar yawa a gona. Shi ne ya ce in biyo gida domin in karɓa masa abinci in kai gona.
Yan mining.
Yau fa yau ba zan samu zuwan gidan ba kenan.
Kwarai ma kuwa, sakamakon aiki ne masa yawa.
To bari in ɗauko abinci.
Yawwa. Eh, yawwa. Madalla. Yawwa. Madalla. Madalla.
Yan mining. Sana'a sai ku tashi ku yi nema, yan mining.
Yawwa! To masha Allah. Sai an jima, matan liman.
To.
Eh, yawwa.
Sai an jima, matan liman. Eh.
Wanda bai da sana'a riba ba zai irgo ba. Masu burin duniya ku je ga bakin nema. 'Yan mining sun saka buri cikin zuci. 'Yan mining wai sai ta fashe su bar kunci. 'Yan mining sai sun yi arziki cikin naci. 'Yan mining sana'a sai ku tashi ku yi nema. 'Yan mining.
Salamu alaikum. Tabawalle. Uwar gida, uwar gida. Ka iso, na dawo uwar gida. Ga wannan. Yawwa. Kai, ya Allah. Abin bana sai dai albarka kawai. Sai dai Allah ya sa mana ita. Sannu sannu uwar gida ran gida. Tabawalle nawa. San da ƙoƙari ba gaba ɗaya gidan kalkalkal. To. Bismillahi Allah. Oh Allah. Uwar gida ran gida. Lafiya lau.
'Yan mining. 'Yan mining. 'Yan mining. 'Yan mining. Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba. Mai jiran tsammani ba lallai ya
Tabawalle. Tabawalle.
Na'am mai gida.
Wai ya na ga tun ɗazu na dawo ina zaune har yanzu baki kawo min abinci ba. Ko baki dafa ba ne?
Gida, wannan abinci kuma bayan ka turo Lara ya zo ya ɗauko abinci.
Ni na tura Lara? Ga! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na tura Lara?
To, ya zo ya yi sallama a nan ya ce akan kai ka ce mishi ya baka abinci domin aiki ya maka yawa.
Ke kin san yaran nan ba 'yan albarka ba ne. Wai ma in rasa wa zan aika sai Lara. Ke kin san yaran nan ba 'yan albarka ba ne. Yaushe yaran nan suka zama nagari da har zan aike su?
Shi son zuciya bai kama da na ƙwarai ba.
Yanzu wannan tsadar rayuwar su zo su karɓi abinci? To wallahi bai zai yi ba, diga nan fada zan koma. Sai dai a kore su a garin nan.
Mai jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba.
Ba zan sha ba.
Ba zai irgo ba. Masu burin duniya.
Na ɗauka ko Lara ya yi hankali? To, Allah ya kyauta.
Sun saka buri cikin zuciya.
Gaya maka. Yawwa. Allah kuwa abun da muka yi wa malima.
Mun yi daidai.
Allah kuwa. In ya sake mana iya yi, sai mu sake zagawa. Yawwa.
Har da kuɗaɗe.
Har da kuɗaɗe.
Har da kuɗaɗe.
Ai da na sani da na ce in akwai wasu 'yan canji ta bashi.
Yawwa. Da kuma idan ta kama gidan ma za mu je mu ce a haɗa mana da kwanon masara 10 zai fitar da zakka.
Ƙwarai ma kuwa. Ina shiga gidan shi na ga buhun wake a jiki. Kaga da he mu ce ma buhun wake a bayar zai fitar da He mu zake kanmu.
Zai fitar da zakka. Ai mu da mu yake.
Mu zake.
Wallahi mu yi da'amu.
Mu yi da'amu. Da'amu.
Kam.
Jiran tsammani ba lallai ya ga daidai ba. Wanda bai da
Ai ina gaya maka.
'Yan mining.
Irin loma da kake yin nan.
'Yan mining.
Sai na tuno lokacin da nake Ethiopia.
Wannan haka yake. Eh, to dawo da shi nan.
A to irin loma na ya Ka cinye tuwon ai.
Na rage. Na rage.
Ni da karɓo tuwo kai da cinyewa.
To aka cire tallafi ma balle tana tallafin loma?
To an cire loma ne?
A tun da aka cire tallafi, to tallafin loma ma an cire. To an dawo da shi, an dawo da tallafin loma. Eh. Wato kana nufin tun da watan yayi yawa, na ɗan yi kaman wannan. Sai mai haka.
Haba kwalba. Haba kwalba. Irin wannan 'yar Najeriya loma ai sai a samu matsala ai.
Ka san kowa iya girman hannunsa, iya girman lomansa.
Eh to haka ne.
Taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ina al'ummar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Muna gabatar muku daga katafaren shagonmu mai suna Sadam Warura Ventures. A Sadam Warura Ventures muna sai da atamfa, muna sai da leshi, muna sai da shadda, akwai embroidery atamfa, sequins, supers, lifaya da dai sauransu, duk a cikin farashi mai rahusa. Ina masu niyan burge iyalansu? Muna da abaya safarin cikin uwar gida da amarya. Akwai Dubai abaya, akwai Saudi Arabian abaya. Sadamu Warura Ventures ba iya nan ya tsaya ba. Masu niyyar haɗa kayan aure, ku yi sauri ku garzayo Sadamu Warura Ventures, za a haɗa muku duk abin da kuke buƙata cikin farashi mai sauƙi. Za ku same mu a gidan Alan Guburo, shago mai namba 17 da kuma shago mai namba 18, kusa da gidan Labaran a kantin Kwari. A Sadamu Warura Ventures muna marhabin da masu sari da masu sayan ɗaiɗai. Sannan muna online business, za ka iya sayan kaya a duk inda kake, za a tura maka shi cikin aminci. Sadamu Warura Ventures, ɗaya tamkar ya dubu. Sadamu Warura Ventures shine zaɓinku, ni ma shine zaɓina.
Ku taso mu garzayo Sadam Warura Ventures, gidan sai da atamfa da leshi da abaya. Akwai shadda a cikin Sadam Warura Ventures, suna da sauƙi, kayan suna da inganci.
Ku taso mu garzayo.